To, mai sauraro, muna kan sharafin inda aka zo 'yan fim suka yi tara-tara akan shugaban hukumar tace fina-finai, za su tarfa shi ko kuma a ce sun ma tarfa shi a wannan gidan talabijin da ake hira da shi. Idan mutum bai kalli shiri na farko ba, wannan na uku ne. Ya kamata mutum ya nemi na farko sannan ya nemi na biyu, shine zai ba shi damar ya fahimci abin da ma'anar bayanin tun daga na ɗaya har zuwa na biyu har zuwa na uku. Muna magana ne akan irin turka-turka da ta faru da 'yan masana'antar Kannywood da shugaban hukumar tace fina-finai, wanda ya uzura musu har suka hijira suka bar jihar Kano aka tafi garin Kaduna. To, a nan ne za mu ɗora. Kamar da aka sani, muna daidai inda 'yan fim suka kewaye wannan gidan talabijin, suka fara yin kiran junansu a waya cewa ga shugaban hukumar tace fina-finai, bayan attacking ɗinmu da ya dinga yi a jihar Kano ya hana mu rawar gaban hantsi, gashi kuma ya shigo garin Kaduna. Sannan bayan ya gaba bin manya-manyan mutane a garin Kaduna, ya je wajen Sarkin Zazzau da sauran manyan mutane masu faɗa a ji a jihar. Ya gama kai ƙorafinmu da ƙaranmu cewa mutanen banza ne. To yanzu a yanzu haka gashi ya nemi zai yi hira da shi bayan ya gama gaya wa shugabanni, kuma zai tattauna a gidan talabijin, zai kuma gaya wa al'ummar gari a tattaru a kyamace mu. Shugabannin ya gama da su, yanzu kuma zai kuma kan al'umma. Idan mun yi fim ɗin ma ba zai kalli ba, kuma za a dinga bin mu ma inda muke ɗaukar fim ɗin, a dinga kai mana hari. Ma'ana dai zai tunzura mutane cewa zuwa ɓata tarbiyya muka yi. A nan ne fa aka fara kiran juna, aka fara yi wa juna waya. Yan fim suka fito suka kewaye wannan gidan talabijin. Ga su nan a kewaye da wannan gidan talabijin, za a fara hira da shi. Ana cikin haka mutane suka farga cewa yan fim ne a cikin waɗannan motoci, tare da cewa ba su fito ba, amma an gane ko su waye. Lokacin da 'yan fim ba su fara sawa motocin su tinted suna rufe fuskokinsu ba, ba a ganin su. Wasu daga cikinsu ma ba su da motocin, amma sun shiga cikin wasu motocin 'yan uwansu sun kewaye gurin. Shine fa ake cewa Operation Tarfa-Tarfa ko kuma Operation Tara-Tara. A iya kiran ma aikin cewa kare jini biri jini. Kamar yadda 'yan fim suke bayyana a cikin fina-finai, ko faɗa aka ga ana yi, ba faɗa ne na gaske ba. A iya cewa ba jaruman damba ba ne, ba jaruman faɗa ba ne. Sannan shi ma wanda za a yi rigimar da shi ba fa mai rigima ba ne. Rigimar da yake yi a takarda ne da biro da kuma baki. To yau kuma gashi za a yi faɗa gaba da gaba, dan ba wai magana za su gaya masa ya gaya musu magana ba, jiki za a haɗa. A nan ne ma ake so a daku. Da al'umma suka ga cewa 'yan fim sun kewaye wannan gidan talabijin, sai aka sanar cewa maza maza wani abu na shirin faruwa da shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano. Aka sanar da jami'an tsaro cewa ga abin da yake faruwa. 'Yan fim su kuma suna lallaɓe a cikin motocinsu, ba san ana yin wancan meeting ɗin ba na cewa ga abin da yake faruwa da shi. A nan ne ma dai aka ɗauke motarsa aka fita da ita daga gurin, tare da cewa baya ciki. To bayan tafiya da motar tasa ne aka zo aka saka shi a wata mota wacce ba saja aka yi ba, a gane shi ne a ciki ba. Da farko dai kafin ma a yi wannan dabarar, sai da aka tarwatsa 'yan fim ɗin suka bar ƙofar gurin, ba sa ma gurin, sannan aka yi wannan. Ma'ana ko da suna da wasu CID da ka iya duba musu cewa gashi can ya fita, to in ma waya ake yi ko akwai wanda suka laɓe, amma dai jami'an tsaro sun tabbatar sun kori wannan 'yan fim su bar gurin. Daga nan ne kuma sai yake cewa yana da buƙatar ba zai hira a nan ba, a tafi da shi wani hotel inda za a ɗauki shirin a secret ba tare da 'yan fim ɗin sun san a ina ake shirin ba. Sai a zo a saka a wannan gidan talabijin ɗin. Ma'ana hirar dai ba za ta iya yiwuwa live ba, sanda ake yi jama'a za su iya bugo waya su yi tambaya ya ba su amsa. Sai dai kuma daga baya idan ya riga ya bar garin sai a sako hirar. Al'umma a nan ne za su gani cewa illolin da 'yan fim suke da shi a jihar Kano, har ta ba wa hukuma dama cewa a koro su, wanda al'ummar jihar Kano ma suna kyamatar abin. Shi yasa shi ma aka saka shi akan wannan kujera don ya musu taratsi, kuma sun ƙi yadda a yi musu gyara, har ma sun gudu. Sun fi yadda da su tsaya kan barnar da suke yi. Haka dai aka je gidan wannan jarida ko kuma aka tafi wannan gidan hotel aka ɗauki wannan shiri. A yayin da aka ɗauki wannan shiri, shi ma an fara shi, aka samu razanin cewa wani abu na shirin faruwa. Ma'ana dai 'yan fim ɗin ba sa gurin, amma zargi ya sa an kasa kwantar da hankali a ɗauki wannan shiri. A nan ne ma shugaban hukumar ya yi ƙoƙarin cewa bari kawai ma ya tafi jihar Kano, ko ma menene da ya faru a iya yin magana ta waya. Akwai wata Fijo da wannan gwamna na wannan lokacin ya raba wa kwamishinoninsa. Wata Fijo aka raba. To wannan Fijon dai ita ce motar da Shi wannan shugaban hukumar tace fina-finan Hausa yake da ita a ranar da wannan Fijo ta aiki. 'Yan fim ashe lokacin da aka kore su daga gidan talabijin ɗin can, ba su tafi ko ina ba, sai suka tafi ƙofofi ko kuma hanyoyi wanda tabbas ta nan ne za a fita jihar Kano, za a fita jihar Kaduna idan za a tafi Kano. Suka tsatsaya a motocinsu guri-guri, za su dinga communicating. Idan ta nan ya biyo, wayannan za su sanar da wayancan. Idan ta nan ya biyo, wayannan za su sanar da wayancan. Tare da cewa 'yan fim sun baro masa jihar Kano, wasu suna cikin garin Kaduna, wasu kuma suna cikin garin Barashi, ma'ana a Zaria kenan. To daga nan ne kuma shugaban hukumar aka ɗauki mota ya fara tafiya, tare da cewa bai san 'yan fim suna can kan wancan hanyar ba. Jami'an tsaro sun raka shi a lokacin da yake ƙoƙarin fita daga Kaduna. Tabbas sun raka shi. A nan ne ma 'yan fim ɗin suka gane cewa ga mutumin nan, wanda a tunani da an yi ba sajama salin alin zai iya tafiya ba tare da an gane shi ba, amma zuciya ba za ta iya yadda da ya tafi salin alin ɗin ba. Ana ganin a wannan gidan hotel ɗin da ake za a ɗauki shirin akwai CID da ka iya cewa gashi nan ya taho a cikin wannan fijan. Haka dai aka samu damar raka shi don ya zama bakon amana ne, ya zama an ɗora shi akan hanyar tafiya gida ba tare da wani abu ya same shi a jihar Kaduna ba. A nan ne kuma jami'an tsaro suka kai shi iya inda za su iya kai shi, suka juyo. A nan ne kuma 'yan fim su ma sun taka motocinsu, ana tafiya kamar irin a fina-finan Amerika ɗin nan. Tafiya ake a motoci, yana gudu, suna gudu. Akwai ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, a yanzu haka yana riƙe da wani mukami, wanda motarsa ce ma wacce ba sai mun ayyana sunansa ba, motarsa tana kan gaba, wacce ita ce ta ba da gudunmawa a nan lokacin. Shi ma yana daga cikin hijirarru daga wannan barin jihar Kano a irin koma Kaduna da aka yi. Daga nan ne kuma suka dinga wannan guje-guje da shi, amma motarsa ita Fijo ce, kuma ya samu direba. Dama a iya cewa wa'annan tsofaffin mutanen da ake gani direbobin gidan gwamnati suna da ƙarfin iya tuƙi da kuma ƙoƙari, kuma aka yi sa'a da nasarar cewa motar fa ta musamman ce. A nan suka yi iyayensu akan su kama shi, ba su kama shi ba. Haka dai malam ya lallaɓa ya dawo jihar Kano, ko kuma a ce ya garzaya ya dawo jihar Kano cikin firgici da razani. To ana cikin haka dai jaruman masana'antar Kano suka koma a cikin wannan yanayi mara daɗi. Mun so kuwa a kama mutumin nan, amma bai kamu ba. Suka koma garin Kaduna. Wayanda suke a cikin Barashi, ma'ana nan Zaria, su ma suka ji labarin ga abin da yake faruwa da wayancan. Su kuma wayanda suke a nan jihar Kano, wayanda ba su hijira ba, sun bi doka da ka'ida, da kuma wayanda sun haƙura da yin fim ɗin amma ba za su je fim ɗin ba, ballantana a kama su, saboda babu wata doka da ta ba da damar in baka fita shooting ba a je har gida a kama ka. Sun yadda dai in za su yi fim ɗin za su tafi wata jiha. To kuma idan ka dawo gida wajen iyalanka, babu wani hurumi da ya ba da damar shugaban hukumar tace fina-finan Hausa ya bi ka har gida ya kama ka. Sai suka ji wancan labarin ga abin da ya faru. A nan ne fa aka fara zaman ɗarɗar, munafunci dodo. Wayanda suka shuna yadda za a yi a ci zarafin 'yan fim a Kano ba su samu nasara ba, suka sake sabon salo na cewa a bi su Kaduna, ga kuma yadda za a yi. Sai dai kuma cewa a ce munafukan naka ba a tafiya da su wannan gurin. Ma'ana dai shugaban hukumar bayan jihar Kaduna ya ƙara tafiya a cikin ɗayan biyu, ko Sokoto ko Zamfara. Can ma akwai waɗanda suka tafi suka yin fina-finan a can, tunda an samu ɗaya daga cikin makitoci wanda suke yin sai da fina-finai, manya-manyan diloli na 'yan kasuwa a nan kasuwar Ƙofar Wambai inda ake raba fim na Hausa ga baki ɗaya a Najeriya, yana ɗaya daga cikin waɗannan jihohi, Zamfara ko Sokoto. A can aka tafi kuma ya ƙara tafiya can ma bai daddara ba sai da ya je. Amma na can har ya gama abinsa, ya gama gaya wa manyan ya taho, ba san ma cewa ya je garin ba sai daga baya. To daga nan ne kuma ya canja wani sabon salo na operation tara-tara, zai ci gaba da yi wa 'yan fim wannan operation ɗin. Kamar yadda na gaya muku cewa an daina yadda da juna, an samu wani ɗaya daga ciki an gano shi, har sai da ma aka daina kiransa yin fina-finai, saboda shi ne yake shiga ban ɗaki. Daga baya an gane, sai ya kunna wayarsa, sai ya kira wannan hukumar a zo a kan mutum. Kamar yadda muka gaya muku, Adam A Zango aka kama a lokacin da Rabilu Musa Ibro, wayanda kuma suka gudu gudun haka ne. To an daɗe a jihar Kano kuma kamar yadda aka sani cewa zai ce za ka yi fim, ka kai masa sunayen mutanen da za su bayyana a cikin fim ɗin. Za a duba kwamfuta a gani idan wannan mutumin ya yi rijista, to tun ma kafin ka ɓata wa kanka lokaci ka sa shi a fim, za a ce kada ka sa shi. Kuma za su gaya maka irin daraktocin da suka yi rijista, daraktocin da ba ma a kula su, ba sa samun aiki sanadiyar wannan rijista da suka yi. Aka ce a dinga kiransu ana saka su a cikin fina-finai, ana ba su dama.
Haka dai fina-finai da suka rikice a jihar Kano da rigingimu da ake. Za mu ɗora inda jarumi ya nasarar kama shugaban hukumar tace fina-finai da kuma shiri da aka yi masa na galaba da aka yi, kamar da aka ce an kama shi da wata yarinya karama a mota.